Masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan lokacin a cikin shirinmu na labaru wanda ni Fatima Hassan zan gabatar muku kamar kowane lokaci. Za mu buɗe labarun namu da ƙasar Kamaru, yayin da zaɓen shugaban ƙasa ke karatowa a ƙasar Kamaru. Hankula sun fara karkata kan shugaba mai ci Paul Biya, wanda ya bayyana aniyarsa ta sake tsayawa a takarar zaɓen shugaban ƙasar domin neman wa'adi na takwas. Tun dai bayan sanar da tsayawarsa a takarar cikin watan Yuli, Biya bai yi wani jawabi ba kai tsaye a gaban jama'a, haka kuma bai halarci wani manyan taruka ba ko kuma na kamfen, wanda ya sa 'yan jaridu da 'yan adawa da kuma al'umma ke tambaya kan lafiyarsa da kuma ƙarfinsa na ci gaba da tafiyar da ƙasar ta Kamaru. Sai kuma mu leƙa can ƙasar tarayyar Najeriya, yayin da rahotanni daga ƙasar ta Najeriya ya nuna cewa wani jirgin ƙasa da ɗauke da fasinjoji da ya taso daga Abuja, babban birnin ƙasar, ya yi hatsari akan hanyarsa ta zuwa Kaduna a safiyar ranar Talata, lamarin da ya matuƙar tayar da hankalin fasinjoji da kuma 'yan uwansu. Har kawo yanzu dai lokaci ba a fayyace sakamako ko kuma takamaiman abin da ya jawo hatsarin jirgin ƙasan ba, kuma babu wani rahoto daga hukumomi dangane da mutuwa ko kuma jikkata da aka samu. A yanzu za mu leƙa can ƙasar Chadi, yayin da mahukuntan na ƙasar Chadi suka tabbatar da mutuwar akalla mutane 60 a yayin da daga cikin 938 da suka harbu da cutar amai da gudawa, wato kwalara, a lardin Wadai da ke daf da iyaka da ƙasar Sudan. Bayanan ministan lafiyan ƙasar Abdulmajid Abdulrahim Muhammad sun nuna cewa yanzu haka dai suna shirin ƙaddamar da rigakafi domin hana yaduwar cutar a tsakanin al'umma. Majalisar Zartaswa ta ƙasar Sudan ta yi zamanta na farko a birnin Khartoum, wanda rabon da a yi irinsa tun bayan da yaƙi ya ɓarke a rundunar ta RSF a watan Afrilun shekarar 2023. Kamfanin dillancin labaran ƙasar Suna ya bayyana zaman, wanda Firaminista Kamal Idris ya jagoranta, a matsayin wani mataki na mayar da hukumomi da gwamnatin babban birnin ƙasar yayin da ake shirye-shiryen samar da tsaro domin tabbatar da zaman lafiya. Sai mu leƙa can ƙasar Senegal, yayin da yanzu haka dai gwamnatin ƙasar ta Senegal ta amince da kafa wata doka da za ta ba da kariya ga shafukan sada zumunta a ƙoƙarin tabbatar da gaskiya da shugabanci na gari, kamar yadda ta yi alkawari kafin zuwanta kan madafun iko. Dokar, wadda majalisar dokokin ƙasar ta kaɗa kuri'an amincewa da ita a wannan Talata, ta tanadi bayar da cikakkiyar kariya ga masu bankaɗo laifukan cin hanci a hukumomin gwamnati da masu zaman kansu da kuma wasu kurakurai da ake tafkawa wajen tafiyar da jagoranci a cikin al'umma. A can ƙasar Jamhuriyar Nijar kuwa, sun ce sun za su takaita inda za su ba da wasu ƙasashen Turai iyaka domin samun bizar shiga cikin ƙasar ta Nijar da ke yankin Sahel, sakamakon matsala da suka samu da sakamakon matsala da su ma 'yan Nijar suke fuskanta wajen samun bizar shiga Turai daga ofisoshin jakadancin ƙasashen. Hakan na zuwa ne bayan ministan harkokin wajen ƙasar Bakary Yaou Sangare ya koka kan yadda Nijar ke ci gaba da tafiya zuwa ƙasashen maƙwabtaka da ƙasar. Firaministan ƙasar Faransa a Madagascar kuma Faransa ta mayar wa ƙasar Madagascar ƙoƙon kawuna na wasu mutane uku da aka ajiye a wani gidan adana kayan tarihi na Paris shekaru 123 kenan bayan an kai su cikin kokunan kan ana kyautata zaton akwai wani na sarkin wani sarkin Madagascar, King Toera, da wasu mutane biyu 'yan kabilar Sakalava. An mayar da su ne yayin wani kwarya-kwaryar biki da aka gudanar a ma'aikatar raya al'adu ta ƙasar Faransa. Gwamnatin Birtaniya ta yi Allah wadai da harin da Isra'ila ta kai a wani asibiti a kudancin Gaza, tana cewa wannan abin takaici ne kuma babu wata hujja game da yin hakan. Mai magana da yawun Firaministan Birtaniya Keir Starmer ya ce ya kamata a kiyaye 'yan jarida a koda yaushe, kuma harin na nuna buƙatar tsagaita wuta cikin gaggawa, inda akalla mutane 20 ne suka mutu a harin da aka kai a asibitin Nasir da ke Khan Yunis. Lauyoyin gwamnan babban bankin ƙasar Amurka Lisa Luke sun ce za su maka shugaban ƙasar Amurka Donald Trump a kotu kan yunkurin tsige Lisa daga shugabancin bankin kan zargin badakalar kuɗi. Fitaccen lauyan nan na Washington, wanda shine lauyan Lisa, ya ce za su shigar da ƙara kotun akan yunkurin da Trump ke yi na tsige babban gwamnan bankin ƙasar, wadda ya saba wa dokokin kundin tsari. Wannan dai na nuna rikicin da ya barke tsakanin Lisa da kuma Donald Trump a yunkurin da White House take yi na domin sauya fasalin dokokin kuɗi a faɗin ƙasar.
Sai kuma mu leƙa labarun wasanni, yayin da yanzu haka dai kyaftin ɗin Super Falcons ta ƙasar Najeriya, Rashidat Ajibade, ta koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain domin murza leda a kwantaragin shekara 2. Ajibade dai ta koma PSG ne daga Atletico Madrid bayan ta yi wa Madrid ɗin wasa 25, inda ta ci ƙwallo 8 a kakar da ta wuce. Masu kallon mu, a daidai wannan gabar za mu takaita labarun da muka kawo muku. Ni kuma Fatima Hassan nake cewa ku ci gaba da bibiyar mu a koda yaushe domin sanin mai duniya take ciki. Da haka nake cewa ku tara da ƙarfe 7:30 domin samun manyan labaru, ko kuma in ce labaran duniya. Ku ci gaba da bibiyar mu, musamman ma akan website ɗinmu na bkmhausa.com. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.